Mutane biyar su ne suka taka role gurin kashe al'imamu Husaini jikan Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan kisan wulakanci da yanzu za ku ji da kunnanku, ku ji abin tausayi wanda za ka ji zuciyarka kamar za ta tsinke. Waɗanda suka yi wa al'imamu Husaini wannan kisan gillan su biyar ne. Na farkon su shine Yazid ibn Muawiya la'anatullahi alaihi. Yazid dan Muawiya shine babba da umarninsa shi ya shirya komai, shine shugaban da ya ba da dama aka yi wa al'imamu Hussein wannan kisan gillan. Na ɗaya kenan. Na biyun su shine Ubaidullahi bin Ziyadin, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin wato kwamandojin Yazidu wanda da shi aka kashe al'imamu Hussein. Na ukun su shine Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas, shi ma yana daga ciki la'anatullahi alaihi. Akwai Shimru bin Dhil Jawshani la'anatullahi alaihi, na huɗu kenan. Wannan shi ma yana daga cikin kwamandojin Yazidu wanda su suka je suka kashe al-Imam Hussein. Sannan na biyar shine Al-Harb bin Yazid At-Tamimi. Waɗannan mutane biyar su ne masu alhakin kashe al-Imam Hussein tare da sauran rundunar suna da yawa, amma waɗannan su ne manyan kwamandoji da suka jagoranci kashe al-Imam Hussein. Manyan kwamandoji, waɗannan su ne manyan kwamandoji da suka jagoranci kashe al-Imam Hussein. To al-Imam Hussein radiyallahu anhu yana zaune a Madina. Mutanen Kufa, Yazidu dan Muawiya shi ya sa mutane, saboda ba zai iya shiga Madina tare da al-Imam Hussein da sahabbai suna nan ba, sai yasa aka rubuta wasiƙu. Yazidu dan Muawiya aka rubuta wasiƙu masu yawa da cewa daga mutanen Kufa suna cikin wani hali, al-Imam Husaini ya zo za su yi mai mubaya'a, zai mulke su, za su yi mai kaza. Wasiƙu da yawa suka hada suka tura al-Imam Husaini. Al-Imam Husaini bayan mashwara tsakaninsa da shi da su Abdullahi bin Abbasin da sauran sahabbai, ƙarshe ya tattara dukkan iyalansa suka fito. Bayan sun fito suna tafiya, suna hanya za su tafi Kufa kenan. Al-Imam Hussein alayhi salam suna hanya za su tafi Kufa, sun tsaya a wani guri, sun tsaya sun sha ruwa, sun yi sallah da shi da jama'ansa. Can kawai sai suka ga kura tana tashi. Wani sahabin al-Imam Hussein ma sai ya ce yana ganin kamar dabinai ne. Wani da yango sai ya ce ba dabinai ba ne, runduna ne. Rundunan da suka fara taron al-Imam Hussein alayhi salam su ne rundunan Al-Hurr bin Yazid Tamimi tare da runduna mutum 1000 suka zo suka tara al-Imam Hussein alayhi salam. Al-Imam Hussein ya ce yaya? Ya ce mutanen Kufa su suka turo min takarda gashi. Ya ɗauko ya karanta abinda Al-Yazid bin Al-Harr bin Yazid Tamimi ya ce ba su ba ne. Ya fara karyatawa. Abu na farko da suka fara yi wa yaudarar da suka fara yi wa al-Imam Hussein kenan. Ya ɗauko ga signing ga komai ya nuna musu, suka ce su ba ruwansu. Daga ƙarshe da tattaunawa ta yi tsawo tsakanin su, al-Imam Hussein sai ya ce masa to yanzu tunda kun nuna ba ku kuka turo ba, ku banni zan koma Madina. Wannan fasiki al-Yazid al-Hurr bin Yazid Tamimi sai ce al-Imam Hussein ba zai koma Madina ba. Yace ba zai koma Madina ba abadan. Yace ɗayan biyu, sai da al-Imam Hussein ya canza wani gari ya tafi wani gari can, ko kuma ya tafi hanyar da za a je a yi yaƙi da shi, amma ba zai koma Madina ba. Da haka al-Imam Hussein in yayi gaba sai rundunansa su biyo shi baya. Suka sa al-Imam Hussein a tsakiya suna ta tura shi, suna ta tura shi.